Kasuwar cinikin filaye da gidaje a Nijar kasuwa ce da ke bunƙasa a kowace shekara, musamman ma a manyan birane irin su Yamai. A sakamakon yadda al'ummomin yankunan karkara ke kwararewa daga ƙauyuka zuwa cikin birnin, a yanda attajirai da kamfanoni ke sayan filaye domin gina gidajen haya da masana'antu. Sai dai a shekarar bana farashin filaye da gidaje ya ja baya a sakamakon waɗansu dalilai. A cewar Alhaji Dauda Tankama, wani dillalin gidaje da filaye a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Lalle cikin yanayin da muke yanzu, kasuwar gidaje ta kwanta, ba ta da ƙarfi kamar da. Tun da da ka gani kuɗi na shigowa ko ina, ko miliyan nawa ne aka yi ciniki an je banki za a samu su. Yanzu sai ya zama lokacin yanzu ba haka nan ba ne yanzu. Na farko kenan. Na biyu kuma, ka san tun da aka yi wannan juyin mulki, mutane masu kuɗin kowa ya samu wuri dai ya laɓe ya ɓoye. Kuma bancin haka nan mutane sun sa guri ga gidaje nan cikin Yamai. Alhali kowane birni ya kasu gida uku. Akwai wurin da ya zama wurin zama ne na al'umma wanda bai kamata ba gida ya tsada a nan wurin. Wurin da yake tsada kamar wurin da za a zuwa da kana tsakan ma foundation a zo a ce a kawo maka kuɗin advance, inda ya zama ofis ne za a yi, wata ma'aikata ce ko wani projet ne zai ɗauka ko wani society ne zai ɗauka. To na uku, kamar yanzu in ka ɗauki kewayen kasuwa, za a ganin wuri na mutunci, amma fa wanda yake bakin titi shine yake da daraja, shine kake ganin 'yan kasuwa suna saye suna yin sto. To mutane sai su zo su gama jishi da jakanwa, ya zama na duk inda ma unguwa kake da hili ka san yadda ka sai wurin nan. Eh, bakin gwalgwado sun sauko, tun da yau kana ganin har gida na miliyan 30, miliyan 40 kuma tsakar gari kamar nan wajen janga duka ana samun su.
Da nawa zai iya?
Da zai iya yin kamar zuwa 60, 70, 80 ma.
Ya zaka dai masaya filaye da gidaje waɗanda suke da kuɗi a ƙas na caɓawa a wannan lokaci a cikin filaye da gidajen waɗanda suke samu a farashin ragon malam, wato mai kyau mai arha. Hajiya Ruki Amadu wata kwastomar filaye ce da gidaje a birnin na Yamai.
Wallahi yanzu dai kasuwar hilaye alhamdulillahi, wanda dai zai saye wanda yake da kuɗi a hannu shi ke sama, tunda yanzu kasuwar hilaye ya hware warwas, tunda a kwanan bayan ma akwai hilayen da za su kai miliyan 5 haka, amma yanzu farashin su sun yi kasa, za ka iya samu su ma har miliyan 2.
Kamar kin sayi waɗansu filaye a nan a baya bayan nan ko taya waɗansu gidaje wanda kika je abin haka ne?
Eh, haka nan ne. Akwai wani hili da na siye kwanakin ga, miliyan 2 ne na siye shi. Alhali in da ne ya kai miliyan 5, tila ma ya fi ma haka. Gidaje ma haka nan ne. Wallahi akwai da dama da ake kawo min talla. Ba ka ma taya ne, tunda kana taya ne wallahi sai a ce ka kawo. Saboda shi ne yanzu dai wanga lokaci wallahi kasuwar dai filaye, wanda ke da kuɗi a kasa a hannu dai shi ke morewa.
To sai dai duk da arhar da filaye da gidaje ke yi a wannan lokaci a fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar, Malam Ibrahim Garba, wani dillalin filaye, ya ce yanzu haka akwai nau'o'in filaye da gidaje waɗanda farashin su kusan bai sauya ba.
Akwai gidaje har yanzu dai masu kuɗi wanda vraiment in an ce masu kuɗi kaman suna da valeur, suna da daraja.
Kamar nawa?
Kaman miliyon 200 ana samu.
Don a tare da kai akwai irin waɗannan gidaje?
Akwai su, ina da ma gidaje wanda suke kai kamar miliyon 200, wanda suke kai kamar miliyon 140, miliyon 150, duk irin su akwai su. Akwai filaye masu daraja wanda yake kai jiska me ake cewa miliyon 50 a cikin gari, wanda ba a gini bi hili dai ne gashi nan miliyon 50. Akwai wanda ba su kai kuma haka nan.
Kamar to yanzu su wane ne ke da suka mallaki irin waɗannan gidajen, kuma su wane ke sayan su?
To yanzu dai abun ya sake, lokacin nan kowa suna saye, amma yanzu sai dai a ce wane da wane wanda suke ƙasar waje suna turowa kuɗi suna saye, ko a ce 'yan affaires mai saye da 'yan business mai saye da saida su suna iya san su.
To amma za a iya cewa duk da wannan wahala ku dillalan filaye kuna caɓa, kuna samun amfani ke.
A to ana samun amfani alhamdulillah, amma dai yanzu harka sai dai hankuri. Vala harkar ne sai hankuri, fiske ba kowa yake saye ba. Lokacin na a ce cikin wata kana iya saida har so huɗu, so biyar, so shidda. Yanzu mutum bai iya saida da kyat ma ya saida biyu ko biyu ko uku.
Sai dai Hajiya Zainabu, babbar sakatariya ta ƙungiyar ma'aikatan kwadago masu kula da cinikin filaye da gidaje a Nijar, Ta ce duk da muhimmancin da ke tattare da kasuwar da kuma alfanun da masu gonaki da filaye da gidaje ke samu a cikinta, kasuwar na cike da ƙalubalai waɗanda ke da nasaba da sakacin gwamnati.
Farashin hili da gida da gona dai da lambu da komi dai ana saida in dai ƙasa ce. Normalement da gwamnati ne ya kamata ya tsara ta farashinta. Mais malheureusement ba haka nan ba ne. Ni ina da hili na kenan, ni nake sa kuɗin da na ga dama. Kaga wannan yana nan ga cutar da mutane. Gwamnati ita bata samu riba ba, shi mai saida ya samu kuɗin shi ya danne. Ya kamata a ce akwai kuɗin da za a keɓe ma gwamnati duk transaction ɗin da aka yi na saida gida ko hili ko gona.
Rashin kasancewa gwamnati ba ta da hannu a cikin wannan kasuwanci, wace illa yake haifarwa ko kuma wata matsala yake haifarwa a cikin kasuwanci?
Ta ma hudda hannunta ne samsam tun yanzu shekara 10 baya cikin harkar hilaye. Tun da ta yi haka nan babu wani control. Yanzu 'yan damfara sun yi yawa cikin harkar hilaye. Baka da gona, in ka san minista ko wani babba can, a je a maka takardu, a maka arrêté alors que baka da ma gona ga hannu. Sai in ka samu arrêté lokacin nan za ka shiga daji neman gona, kuma yanda ka ga dama haka za ka yayyanka ka saida. Est-ce que wannan daidai ne?
Yanzu haka dai gidajen kason ƙasar Nijar na cike da dillalan filaye da gidaje a yanda rigingimun cinikin filaye suka mamaye kotunan ƙasar. To amma ƙungiyar ADDC Wadata da ke kare haƙƙin masaya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kama hanyar shawo kan matsalar kasuwar filaye a ƙasar.
Babbar matsala wanda ake fama da ita, sai ka ga mayaudara suna sai da hilin wasu, kuma ana ta yawan shari'a. Hili ba naka ba sai ka je ka yi kofi, sai ka je ka saida. An zo sai a ga kaman kana da acte de cession, shi kuma alhali acte de cession kin na wanda aka saidawa na ƙarshe kofi ce. To amma wannan matsala nake tsammani ta kusa kau, tunda aka zo wannan mulkin na sozawa an yi muhawara sosai daga ina za a shigo ma wannan abin. Yanda kai da ka je ka yi jiɓi ka hudda kuɗin ka siyi karanka. Dan zamba kala wani ya je kewaya a mishi kofi a saida mishi. To a bisa duka alamu yanzu duk kofi da za a yi wanda za a ba wanda ya saya an canza mata kala. Wanda za a ajiye meri an canza mata kala, ba ɗaya bace da wanda aka saida ma. Wanda za a aje can minister na urbanism wato habitat, shi ma kalar shi daban. To muke tsammanin wannan niyya da aka ɗauka za a canza kala za ta kawo tseko ga ɗaukan kofi na wani kare da ba naka ba ka je ka saida shi, a shiga cikin shari'a ana ta rikici.
Yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma ɗauki wani mataki na dakatar da baiwa masu gonaki izinin yanka gonaki da kansu su sayar da filaye har sai an samar da wani tsari wanda zai taimaka ga rage rigingimun da ake fuskanta a kasuwar cinikin filaye da gidaje a ƙasar ta Nijar.